Allah ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsaloli a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar bushewar gaba, mace kenan, bushewar gaba, rashin ni'ima. Domin idan akwai bushewa akwai rashin ni'ima, mace ko kusantar ta aka yi sai dai take jin zafi. To akwai hanyoyin da za ki magance wannan matsalar, duk da dai akwai abubuwan dalilan da suke kawo wannan bushewar gaba ɗin ga mace, ko ta haura shekara 40, kamar ta shiga menopause kenan, ko ta fara shiga menopause kenan, tsarin daina haihuwa, ko in ce lokacin daina haihuwa, ko kuma ta yi amfani da maganin zubar da ciki, ko kuma ta yi amfani da maganin family planning, ko kuma idan mace tana shayarwa, ko kuma idan sanyi ya kama ta. Waɗannan suna daga cikin dalilan da suke kawo wa bushewar gaba a mace, wanda kuma aibi ne gaskiya ga mace, domin ni'iman nan tana tattare da abubuwa da yawa, tana tattare da abubuwa da yawa, shi yasa mace ba a so ta yi wasa ta rasa ta ko yaya ne. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, idan kina fama da matsalar bushewar gaba, la'alla ma akwai ƙaiƙayi, so za ki samu garin habbatus sauda mai kyau, sai ki samu garin hulba mai kyau, sai ki samu zumanki mai kyau. Waɗannan abubuwan guda uku su ne za a haɗa. In kika samu garin hulba rabin cokali, garin habbatus sauda rabin cokali, zuma cokali ɗaya, sai ki haɗa ki gauraye su sosai. Idan kika gauraye su sosai, sai kina ɗan ɗiban kaɗan, sai ki ɗan sa a gabanki. Sai ki bar shi kamar minti 20 zuwa awa ɗaya, sai ki wanke. To haka za ki ke yi, wanda in Allah ya yarda in dai kina haka, to za ki samu waraka a matsalolin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.